أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna cikin 8 ne ko? 7 ga watan 12, 2024, daidai da 5 ko 6? 5 ga watan 6, hijira 1446. Azumi haura wata 3 kenan ko? Babu salatu tatawwu, sallan nafila. Aka ce tatawwu, da'a kenan ko? Aikata abin da ba wajibi ba, ba dole ba ne ka aikata, sai ka aikata. Azumi ne, sallah ne, aikin haji ne, sadaka. Me ranarta? Eh? Tana da rana? Kaga ita ba farilla ba ce, amma tana da rana ko? Kamar yadda ya zo a hadisi cewa sallar nafila tana da rana, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ranar lahira idan aka gwada aikin mutum sallarsa ba ta kai labari ba, sai a ce a duba, Allah ya ce da mala'iku su duba su gani shin yana da nafila. In yana da nafila sai a cike masa gurbi, in baya da nafila kuma kaga ta kwaɓe kenan ko? To nafila tana da rana kenan, ita ce cikamakin farilla in farilla ba ta cika ba. Shine Imamul Ghazali yake cewa Allah ya umarci mutane da su aikata farilla da nafila. Ita farilla ita ce uwar kuɗin ko? Nafila kuma ita ce riba. To kaga uwar kuɗi ba ta dawo ba, kaga riba ba ta samu ba ko? Amma uwar kuɗi ta samu, to in aka samu riba, to in har an sami uwar kuɗin an samu matsala, to he riba ta Wa an Rabi'ata bin Ka'ab al-Aslami, Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami shi ma yana daga cikin masu yi wa annabi hidima. Ya kasance yana kwana a gidan annabi sallallahu alaihi, shi dai aikinsa kawai ya yi wa annabi sallallahu alaihi tanadin abin alwalarsa da asuwakinsa. To sai annabi sallallahu alaihi ya ga cewa mutumin nan yana da ƙoƙari, ya yi abin da ya kamata, yana yi wa annabi hidima sosai. To wata rana sai annabi sallallahu alaihi ya ga cewa ya kamata ya masa wani abu, ya kamata a ɗan yi mara wani abu hidima. Sai ya ce da shi, Qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam sal, annabi ya ce ka roƙi abin da kake so. Roƙi abin da kake so na baka. Tunda mai ƙoƙarin hidima ne ga annabi. To fa hidimar ba irin ta wayannan ka samu mutum ya yi ne mai kafi kuɗi amma shi yake mace fanin gidanka. Ko? Kafi kuɗi amma shi yake mace fanin gidanka. A'a, hidima ta kawo ruwa ne, ebo man ruwa ya kawo masa ko ruwan alwala. Ya ce sal, tambayi abin da kake so. Faƙultu, sai shi Rabi'ata ya ce, faƙultu, sai na ce, as'aluka murafaqataka fil janna, so nake mu zauna tare da kai a aljanna, ga ni ga ka a aljanna. Kawai ni burina shine na ganni a aljanna tare da kai, in take ma baya a aljanna. Game da a duniya duk inda ka je muna tare, to a lahirar ma duk inda ka je muna tare. Abinda nake so kenan. Faƙala awa ghaira zalika, ya ce bayan wannan fa me kake so? Bayan wannan ka faɗa abin da kake so. Faƙultu huwa za ka nace shi ni kaɗai, shi kaɗai nake so, shi kaɗai ya ihe ni. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce fa'inni ala nafsika, to ka taimake ni akan biyan buƙatar kanka. Biyan buƙatar ka ai ne ka gan mu tare a aljanna ko? To ka taimake ni akan wannan buƙata taka, to ka taimaka mun domin na ji sauƙin sama maka wannan matsayi. To ka taimaka mun da yawaita sujjada. Ai a inni ala bulug muradika, ka taimake ni wajen cimma burin naka da yawaita sujjada. A inni ala nafsika, ai sa'idni ala qada'i hadhihi alhajati alkabira, ce taimake ni wajen cimma wannan buƙata taka ta hanyar yawaita sujjada. Ka yawaita sujjada. Da haka shi taɗawu'i matakinsa guda huɗu ne. Shi ne taɗawu mutlaq, ce ko da yaushe in ka ga dama za ka iya tayi ka je ka yi nafila. To kaga wannan shine nafila mutlaqa, wadda ba ta da ƙaidi, ba ta da guri, ba ta da lokaci. Ko da yaushe ka ga dama za ka iya nafila. To an baka wannan damar, za ka iya nafila a ko da yaushe. Babu wani dalili da ya jawo, kawai haka ka ga dama kake yin nafilar ka kullum. In ka ga dama za ka tafi ka je ka yi alwala ka yi nafila. To wannan ya halatta, shine tatawu'i mutlaq. Ko da yaushe za ka iya yi, amma banda lokacin da aka hana yin nafila. Sai na biyu, nafilar da aka ajiye mata lokaci. Nafilar da aka ajiye mata lokaci guda biyu ce ko uku. Nafila ta farko ita ce wutiri. Kaga an ajiye man lokaci ko bayan sallar isha.
Nafila ta biyu shine sallar walaha. Ita ma kaga an aje mata lokaci ko? Sai nafila ta uku a hadisi wanda yake Abu Dauda ya rawaito mai rauni, duk da dai a wata sigar ma hadisi ne hasan, cewa nafilar zawal, nafila bayan rana ta karkata kafin azhar, ita ce ake ce mata nawafil zawali. To ita ana yin raka'a huɗu ne ba tare da za ka yi raka'a huɗu ba tare da ka yi zaman tahiya a tsakiya ba. Ina jin duk a hadisan Annabi sallallahu alaihi ita ce sallar da ta zo akan cewa za a yi nafila raka'a huɗu ba a yi zaman tahiya ba. Ko akwai wata?
Tarawih.
Tarawih ma kaga ai babu nassin da ya ce.
Babu, kawai wannan kiyasin ne masu kila aka ɗauka.
Yawwa, kiyasin yusalli arba'an fala tas'al min husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli salasa ko? To amma dai ba wanda lafazin ta ya zo a lafazin hadisi cewa wanda lafazin hadisin ta ce wanda yi sallah raka'a huɗu kafin azhar ba tare da yayi sallama a tsakaninsu ba, to za a rubuta masa, za a yafe mar kurakuransa, dan aljanna ne. Nafila kafin azhar ita ce aka ce nafilar da za a yi raka'a huɗu ba tare da an yi zaman tahiya ba. Imam al-Baghawi ya ce abin da yake nufi da sallama shine zaman tahiya. To nafila ta uku ita ce wadda aka jingina ta da farilla, ita ce nafila ar-rawatib kenan ko? Kafin azhar, bayan azhar, kafin la'asar, bayan magariba, kafin bayan isha, kafin asuba. Shi kuma akwai taɗawu'i na huɗu, shine wanda aka ajiye masa sababi, dalili, shine kamar tahiyatul masjid ko kamar raka'a bayan alwala, kamar yadda ya zo a hadisin Bilal ko. To wannan Annabi sallallahu alaihi ya ce ka taimake ni akan cimma buƙatarka ta hanyar yawaita sujada. To kaga Annabi sallallahu alaihi bai ce na baka aljannar ba, tunda Allah bai ce ya bashi ba ko? Amma wanda Allah ya ce a bawa an bawa, amma nan ba a ce a bashi ba, ya ce to ga abin da zaka yi shine zaka samu aljanna ɗin, za mu yi tarayya da kai. To amma kaga wasu yanzu kyautar ta ma suke yi, sai ka ce tasu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala hafiztu min annabi sallallahu alaihi wasallam ashara raka'atin. Yace na kiyaye raka'a 10 a kullum daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, raka'a 10 a kullum. Raka'ataini qabla zuhri, raka'a biyu kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, raka'a biyu bayan azhar, huɗu kenan ko? Wa raka'ataini ba'da al-maghribi fi baitihi, raka'a biyu bayan magriba amma a gida. Wa raka'ataini ba'da al-isha fi baitihi, da raka'a biyu bayan isha a gida. Raka'a nawa kenan? Raka'a takwas. Wa raka'ataini qabla subhi, da raka'a biyu kafin asuba. 10 ta cika ciko. Raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magriba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu kafin asuba. Wa fi riwayatin lahuma wa rak'atayn ba'da al-jum'ati fi baitihi, raka'a biyu bayan juma'a amma a gida yake yi. Zaka iya yin nafila raka'a biyu bayan azhar idan har kayi zikiri, kayi zance kafin ka tayi. Ba ana idar da sallar juma'a za ka tayi ka kawo taka ba, ka kawo nafilar ba. Wali Muslim kana idza tala al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Idan al-fajr yake to Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallah sai raka'a biyu ko marasa tsayi.
Wa ana Aisha radiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yada'u arba'an qabla adh-dhuhri, baya rabuwa da raka'a huɗu kafin azhar, wa raka'atayn qabla al-ghadati, da raka'a biyu kafin asuba. Kaga kenan zaka iya raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, ko zaka iya raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, tun daga ya inganta ko? Don kai raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, ba yi da kenan ba? Raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan magariba, raka'a 10 kenan. Kaga in kai raka'a biyu kafin asuba, 12 ta cika kenan. Wa anha radiyallahu anha qalat lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance a wasu daga cikin nafilfili ba, bai kasance a shadda ta'ahuda minhu, wanda ya fi sabunta su, ya fi maimaita su. In ka ce ta'ahada, ma'ana tajaddada kenan, maimaita shi, sabunta shi ko da yaushe. Ala rak'atayil fajr, wanda suka ta wuce rak'atayil fajr, ya ce babu nafilar da ya fi yawaita maimaita ta kamar rak'atayil fajr. Wali Muslim rak'atal fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a biyu kafin asuba ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. Amma yanzu ba raka'atayil fajr ba, Asabar ma sai a hankali. Kuma fa yanzu mutum fa inda za a ce masa kullum asuba in ka tashi za a baka 1000, kaga dai dan kuɗi ne bai kai ya kawo ba, amma mutum gani yake da ya bar banza ta wuce shi. A gani 1000 ɗaya mana raba, babu wanda za ka je ka tadda shi a gado ana sallan asuba. Tuni zai duro ya taho karɓar dubu. To amma abin da ake samu a sallar ya fi dubu, ya fi dubu. Yanzu je ba abin da ana yi a kuɗi ba ta abin da na faɗa kenan ba, na ce magana a kan sallar juma'a, irin falalar da ake samu a juma'a, wani ko raka'a ɗaya ba zai samu ba, wani da ƙyar zai samu raka'a ɗaya. Kuma inda dubu dubu ake raba, ya riga kowa zuwa. Da mu Ahlus sunna ba ta ake cewa kuɗi ake ba mu ba, to ai ƙaryar banza ce. Da a ce kuɗi ake bayarwa, da wanda ya ce kuɗi ake ba mu shi zai fara zuwa. Eh?
Sai ku zai riga.
Kaga yanzu aiki ikon Allah, yanzu kaga an daina faɗar wannan maganar ma ko?
Ai an ga yau da gobe shi kawai.
Eh, yau da gobe.
Ta tabbatar.
Kai yanzu irin wannan tsangwamar ma yanzu an daina ta.
An daina.
Eh.
Ai an saba.
Ko da yake wanda gurin da yake sabon guri za a iya yi ko? Wa an Ummu Habiba Ummul mu'minina, uwar mu'minai Ummu Habiba, yar gidan Abu Sufyan ce bin Harb, Sakhr bin Harb. Saboda tsabar 'yan siyasa duk abin da suka ga dama faɗa suke yi, ta sa wani idan yana so ikoɗa Mu'awiya. Kaga mu ko mu a Ahlus sunna ai sun yi kurakurai ko? An yi kurakurai, tunda Ahlus sunna gaba ɗaya sun tabbatar da cewa Ali ibn Abi Talib ne akan gaskiya, ko Muawiya ne akan kuskure. To amma ai ba za ka hukunta su akan kurakuran su ba, ko ba ka ba ne ba? Ni yanzu na yarda cewa sun yi kuskure, zan yanke musu hukunci ne akan kurakuran su. To wani da ya zo yana so ya koɗa Muawiya radiyallahu an, sai ku ya ce masa abin da ya ce masa shine ya khalul mu'minina, Ya kawo mu'minai. Kawu.
Khalidul mu'minina.
Yar uwarsa ba uwar mu ba shi? To shi kanin uwar mu ne kenan ko? Ko baka fahimta ba? Ita Ummu Habiba ai uwar mu'mine ce.
Kuma kanin ta.
Shi kuma kaninta ne. Kaga ya zama kanin uwar mu kenan ko? To amma malamai suka ce bai kamata a faɗa, bai kamata ba.
Na'am.
Da haka iya su ne aka ce iyayenmu, amma ƴan uwansu ba iyayenmu ba. Ko ba haka ba ne ba? Eh, kalul mu'minina ba. Ya irin ko ɗahin nan. Ka san ko a dama ana yin haka. Wani khalifa ne bai yake wasa da tattabara. Tattabara ya zo ta rena, sai wani bafadan sai ya zo ta rena wasa da tattabara. To akwai hadisin da yake cewa la sabaqa illa fil khayl. Yace ba a yin musabaka sai a koyan harbi da kuma tseren doki da kuma tattabara, wasa da tattabara. Kaji ba? Sai ko ya kama tattabara ya murɗe ta, ya kai ta, ya ce akan wannan zaka je ka kai wa annabi ƙarya. قالت تتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من ثلث 12 ركعة في يوم وليلة, duk wanda yi sallah raka'a 12 nafila a wuni da dare, buniya lahu bihinna baitun fil janna, za a gina mar da su gida a aljanna. Rawahu Muslim fi riwaya. Ce duk wanda yi sallah raka'a 12 za a gina mar gida a aljanna. وفي رواية للترمذي أنه وزاد أربعا قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل صلاة الفجر. Sha biyu ta cika kenan ko? Ba sun fi ba? Raka'ataini qabla dhuhri huɗu kenan, wa raka'ataini ba'daha nawa? Shidda ko? Wa raka'ataini ba'da al-maghribi takwas, wa raka'ataini ba'da al-isha'i 10, wa raka'ataini qabla salati al-fajr 12. Duk wanda ya yi raka'a 12 kullun za a gina mar gida a aljanna. وللكمسة عنها من حافظ على أربع قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله تعالى على النار. Duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, Allah zai haramta jikinsa ya shiga wuta. To kaga an kai huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, takwas kenan. Za sai sun kai takwas ba raka'o'i. In kai huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, ba takwas ba? Huɗu bayan magariba nawa kenan? 10. Huɗu bayan isha, ai biyu bayan isha 12, biyu kafin asuba 14. Yanzu kaga an ɗora biyu kenan ko? Tunda an yi arba'an qabla zuhuri, arba'an ba'daha. Yanzu rakawai sun koma 14 ko? To za mu je na 16. Shi sun kai 18. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله امرأ صلى أربعا قبل العصر. Allah ya ji kan mutumin da ya salla raka'a huɗu kafin asuba, ai kafin la'asar. Raka'a huɗu kafin la'asar, Allah ya ji kanka. Ka san mu yanzu wannan addu'ar ba a yi wa rayayye. Eh? Yanzu ka zo ka samu mara lafiya ka ce sannu malam, Allah ya ji kanka, kaji.
Za a ce wannan
Eh, ya zo ya tafi da kurwar. In aka samu tsotsayi kuma ka mutu, za a ce ya dama ya kira mar ita.
Ya cinye.
Ya cinye shi. Da ya zo ya ce Allah ya ji kansa? Eh. To me yasa ba a so a ce Allah ya ji kanka din?
Eh? Ai ya kamata dan ka ci Allah ya ji kanka me?
Tun yana da yake ji ana cewa shin Allah ya kansa ba ya kamata.
To yanzu in muka haɗa ya zama 16 kenan ko? Huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, huɗu kafin la'asar. Ba 12 kenan ba? Huɗu bayan magariba, 14. Ko?
16.
Huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, huɗu kafin la'asar, Huɗu bayan magariba.
12. 16.
Ai, bi kai, bi bayan magariba. 14 ko? Bi bayan isha. Bi kafin asuba.
18.
18. To, sai sun cike 20.
Tafiya.
Eh. Nafila sai ta cike 20 cif. Ba mu ji. وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب. ثم قال في الثالثة: Ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba. A na ukun kuma sai ce liman sha'a, wanda ya ga dama. To kaga yanzu kaga ai ba a san raka'a nawa aka yi ba kenan ko? Bai kamata mu yanke hukunci ba. Ba za mu ce wannan raka'a biyu ita ce cikon 20 ɗin ba, ba mu yanke hukunci ba. Karahiyata ya ce abin da isa ya ce liman sha'a, saboda ƙyamar ko rahin son, baya son an yattakiza hannas sunna, baya son mutane su ɗauke ta ta zama sunna a kai ga jinkirta magariba ɗin ko? Saboda baya so mutane su mai da ita kullum kullum. To kenan raka'a nawa za a yi? Ya ce wa fi riwayat ibn Hibban anna nabi sallallahu alaihi wasallam salla qabla al-maghrib raka'atayn. Annabi ya yi raka'a biyu kafin magariba. To ta tabbata kenan raka'a 20 ce. Raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, raka'a huɗu kafin la'asar, na 12. Raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu kafin magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu kafin asuba. 20 daidai. To kenan ita raka'a biyu kafin magariba, abin da ya sa annabi ya ce liman sha'a, saboda baya son a riƙe ta kullum kullum. Kenan ita ba za ta zama kullum kullum ba, ko? Ko ka ce za ka yi ta ma kullum kullum zai wahala. Saboda wata rana za a iya ana kiran sallah ɗin a shiga sallah, ko kuma lokacin ta ba isasshe ba ne. ولمسلم عن أنس رضي الله عنه قال: كنا نصلي ركعتين بعد غروب الشمس وكان النبي صلى الله عليه وسلم يرانا. Muna sallah bayan rana ta faɗi, amma Annabi sallallahu alaihi yana ganin mu. Falam ya'murna wa lam yanhana, bai sa mu ba, bai hana mu. Taqrir kenan ko? Ya zama hadisi taqriri ko? Yanzu raka'a 20 ce kenan cif cif. Kenan mutum raka'a nawa zai yi a nafila? Raka'a 20. To kuma a farilla ba? Sha nawa ce? 17 ce? Amma dai raka'a 40 ita ce matuƙa. Kaga 20 nafila, Raka'a 17 in ka haɗa da shafa'i da wuturi kuma ya zama 20. Kaga 40 ce cif.
Wannan shine mutum ya ƙure malejin sallah.
Ya ƙure malejin sallah. In dai kai haka ka ƙure malejin sallah. Ka yi nafila 20, wajibi 20. Tunda wuturi ma ai wajibi ne. Duk da ba za a sa shi a farilla ba. Amma inna Allaha amaddakum bi salatin, ko? Allah ya muku daɗi. Shine wuturi. To aka haɗa da wuturi kaga 20 kenan. Farilla 20, nafila 20. 40 kenan. Ka ƙure malejin sallah.
Malejin sallah.
Gobe mutum ya jarraba ya gani. Kullum za ka yi raka'a 40, kullum raka'a 40 za ka yi. Ko musamman ma inda za ka ji daɗi shine musamman ma raka'a huɗu kafin la'asar ɗin nan, duk da dai hadisi ne hasan, raka'a huɗu kafin la'asar da annabi ya ce rahimallahu ra'a. Ko? Ko ba haka ba ne? In labari annabi yake bayarwa kaga Allah ya ji kan mutumin. In kuma addu'a ce Allah ya ji kan mutum. A duk lokacin da kai wannan sallar kaga ka shiga addu'ar annabi, ko? To yanzu ba a hirin ɗin nafilar ba.
17 ɗin ta farilla ma.
17 ɗin ta farillar ma wani balle ya fa'i da wuta. Ba samuwa take. Kaga idan kai raka'a 40, saura 10 ka taro 50 ɗin da aka fara wajabta.
Aka fara wajabta.
Ka gani? To wai da 50 ɗin nan ta zo ya za a yi da ita? Dama dai Allah ya kaddara ba ta zo ba ko?
Da ta zo kan da ba. Daga kun zauna ana jama za shi sallah.
To ai ka rasa ta yaya za a yi ta mata.
Wallahi guda 50.
Dole sai dai a ce a lokaci guda a yi iri biyar, a yi guda biyar. A azahar a yi 10. A la'asar ma a yi guda 10. To mun gane muhallin nafila ratib. Kuma fa kar ka manta, a wannan 40 ɗin fa ba a sako sallar walha ba. Ko takwas ko huɗu ko biyu.
Kaga mutum he
In yi takwas kaga saura biyu.
He 10, ai wala har guda 10.
Ya yi 50 ɗin kenan?
50 ta cika.
Ya suke kayansa? Amma zai wahala mutum ya iya ɗorewa da wannan. Eh? Sai ya yi da gaske. Kuma musamman walha ma da take da sammatsi. Kan ka ankara lokacinta ya wuce, saboda lokaci ne na nishaɗi, na shagala. Kuma ba kowa ne zai tuna ma ba, balle ka ga mutum ya ɗau buta ka tuna. In ba kai ka tuna da kanka ba, ko ya ɗan ya dinga mantar da kai. Da yake ja'iri ne.
Ai, idan ba rago ba ne, jarumi ne.
Da yadda yake dagewa ya ɓadda mu ma haka muke dagewa ya mun ƙi ɓata. Da ba zai cimma nasara ba ko? وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sassauta raka'o'i biyun da suke kafin sallar asuba. Raka'a biyun da yake kafin sallar asuba. Hatta inni aqulu aqra bi ummil kitab, har nakan ce wai ko ya karanta Fatiha ma tukun, saboda saurin da yake yi. Kenan baya yin ta, baya tsawaita ta, takaita ta yake ko? Yana takaita raka'a biyu Na kafin sallar asuba baya tsawaita su. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قرأ بركعتي الفجر، في ركعتي الفجر يا كرنتا ركعه بيو كافن asuba قل يا ايها الكافرون، قل هو الله احد. ركعه تفرقو قل يا ايها الكافرون، ركعه بيو قل هو الله احد. الله sarki wani akwai malami na da shi ba malamin hadisi ba ne,
Na'am.
malamin fiqh ne, Allah ya ji kansa. Malamin fiqh ne, malamin ne a gunsa na karanta Muwatta
Na'am.
da risala. Ya ce yana tunatarwa a masallaci. Sai to da yake kaga shi ba maliki ne, su a malikiya kaga raka'a ta alfajiri fatiha ake karantawa kadai, ba a karanta sura. To yake tambayarsa wai kasan kuma akasari wasu ba su karanta hadisi ba, to shi ma yana da ɗan rauni a ɓangaren hadisi. Don bayan shi akwai wani malami da na karanta Izziya a wurinsa, da na zo zan samar Bulugul Maram, ya ce a shi bai karanta hadisi ba,
Ɓangaren hadisi.
shi dai ɓangaren iya fiƙihu yi. To shi ma wannan haka ne. Saboda haka da ya ce malam na ji wai an ce wai idan mutum ya karanta in ya zo raka a tail fajiri a masallacin juma'a ba ana tunatarwa, ya ce in ya karanta ƙul ya ayyuhal kafirun a farko, ƙul huwallahu a raka'a ta biyu, zai tashi a ranar lahira da haƙorinsa ras. Sai malam ya ce a'a, iya fatiha ake karanta, kuma tashi da haƙori an gaya ma a lahira ana cin aya ne?
Ya baya amsa kenan ya da ƙara rauni. Mai ƙala rauni aka yi mata tambaya aka ce da Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Ko me isa shi mutum baya tahi amma kaga aljani suna tahi? Shi ne ƙala rauni ya ba da amsa ce da ubanka da ungulu waye wani daraja ne ce ba. To me yasa ungulu take tahi kai babanka baya tahi?
A wai da mutane da aljanu ke nufi?
Eh, an ce aljanu suna fuffuke suna tahi, amma shi ɗan adam an ce an karrama shi amma shi baya tahi. Da kai ma da babanka da ungulu kaga ai waye wani.
Eh, ungulu ta baban ka ya fi ungulu daraja. Amma me yasa ungulu take ta yi ba ta yi?
Kai kuma babanka baya.
Gaskiya ne.
Ba za a ci aya ba.
Ku ka san dole ne a ce mutum in kana fiƙihu ma sai kana da hadisi, kana karanta hadisi.
Gaskiya.
Muna makaranta ne in je in ɗauko hadisi, wani kuma ya je ɗauko, wani abokina ya je ɗauko fiƙihu. Sai mu zo mu ta musu. Shi ya ce kaza, ni na ce kaza. Shi ya ce ya ce an ce kaza a mazhaba, ni kuma na ce hadisi ya ce kaza. He ya ce to kawai abin da za a yi kawai kowa ya karanta karatun kowa.
Kawai ba.
Ni ma na ɗau fiƙihun na dinga yi, shi ma ya ɗau hadisin ya dinga yi. Mu je mu dinga ɗauko hadisi da fiƙihun baki ɗaya.
Kawai ba.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر، إذن يصلى ركعتي الفجر اتجا على شقه الأيمن، sai yake hingida kuibinsa na dama. Haka annabi yake, sai ɗan ki hingida kuibinsa na dama.
Na'am. In yi raka ta fajr.
Daga bisani kuma sai ta yi ta masallaci. Kaga wannan hadisi ne ɗan gata. Ki hingida bayan an yi raka'atul fajr ɗan gatan hadisi ne. Yana daga cikin hadisan da suka haɗa sunna biyu,
Na'am.
fi'ili da ƙauli ko? Tunda kaga nan an ce annabi sallama Idza salla rak'atay al-fajr ittaja ala shaqqihi al-ayman ko? To nan kuma hadisin da Abi Hurairah rawaito ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza salla ahadukum rak'atayn qabla salati subhi, idan ɗayan ku ya salla raka'a biyu kafin sallan asuba, falyataja ala janbihi al-ayman, to yake hingida kuibinsa na dama. Kaga annabi ya aikata kuma ya faɗa. Kaga abun ya zama bi kenan ko? Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu. Ya inganta shi. Bai yawa ba ko?
Karatun da kan ya mun yi tafiya.
In yi tafiya ko?
An zo ƙarshen dama?
Eh, yanzu dai za mu shiga wutiri ne.
To yawa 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 tsaya.
Bayanin wutiri za mu shiga kuma. Sai mu tsaya a nan ko? Ta, abin da muka faɗa daidai Allah ya lada. Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.